Bismillahir Rahmanir Rahim. Aisha Humaira, babi na 15. Ta sake yin dariya, shi ma ya taya ta. Suka yi shiru, yana kallon ta ya ce, "Me kike yi a nan yanzu?" Ta ce, "Ƙawata na rako za ta ga wani lecturer." Ya ce, "Okay, will you mind coming to my office kafin ta gama? I really want to know all what happened to you. I want to know everything." Ta ce, "Ba tafiya za ka yi ba?" Ya juya yana hawa stairs ɗin ya ce, "Tafiya gida can wait. I want to talk to my friends." Ya buɗe ƙofar ɗaya daga cikin ofis ɗin, sannan ya matsa ya bata guri ta shiga, ya biyo bayanta. Ofis ɗin ya haɗu, ga shi da girma sosai, amma yadda aka tsara shi da kuma tsaftarsa ya ƙayatar da Aisha. Ga ƙamshi da sanyin esin da ba a jima da kashewa ba. Ta tsaya tana karewa ofis ɗin kallo, shi kuma ya zauna a waiting chair yana kallon ta. Ya ce, "Ya kika ga ya yi miki?" Ta ce, "Sosai ma, ya yi kyau sosai. Tun yaushe kake a nan?" Ya ce, "About a year kenan. Bayan na dawo daga Malaysia ban sha wahala ba na samu aiki a nan." Ta zauna tana kallon sa. Ta ce, "Kuma shi kenan, I mean kai fa Mungo Park ne sarkin karatu. Shi kenan har ka gama karatun?" Ya ce, "In ji wa? Ai yanzu na fara karatu yarinya. So nake in ɗan yi settling, in ɗan tara wasu 'yan kuɗaɗe sai in koma for my PhD." Ta ce, "Aure fa, ko baya cikin settling down ɗin? I hope ka samo mana Malaysian girl." Ya yi dariya ya ce, "Kin canza Aisha, kin canza sosai. Yanzu you talk openly har da tsokana ko? Da kuwa sai dai ki yi shiru ko kuma ki rufe fuska da hijabi. To babu Malaysian girl. I was too busy with my book. Ban ma kalle su ba. Bayan na dawo kuma I'm busy with neman aiki and other stuff now. Enough talking about me. Tell me about you. Ina so in ji komai." Ta gyara zama ta bashi labarin duk abin da ya faru bayan rabuwarsu sanadiyar zuwanta Abuja da kuma halin da take ciki yanzu na maganar aurenta. It is just like old times, kamar yadda suke da expert cewa yanzu ba a Dutse suke ba, yanzu ba abincin sayarwa take yi ba, shi kuma ba student ba ne ba, amma she still feel open with him. She feels at home duk sanda take magana da shi. Shi kaɗai ne wanda take jin haka a tare da shi. Bayan ta gama ya dafa kansa ya ce, "Aisha, ban san da wanne baki zan baki haƙuri ba. Wannan shine dalilin da yasa tunda na dawo na kasa neman ki. Saboda duk abin da ya faru laifina ne. Ni na haɗa ki da Kamal duk da cewa na san halinsa. Amma a lokacin I thought aure shine babban abin da kike buƙata a rayuwa. I have gone through a lot and I thought aure will make you happy. In kika yi aure, a tunanina you will be away from that your monster of a sister. Kuma Kamal ya shirya aure a lokacin. Antinsa za ta yi masa aure kuma za ta ba shi gurin zama. Yana da sana'ar da na san zai iya ciyar da ke da ita. Kuma he told me ya canza. He told me yana son ki da gaske." Aisha ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Yes, he did. Kuma Nura, duk abin da ya faru babu laifinka a ciki. Haka Allah ya tsara zai kasance. Look at it this way. Idan da a ce na auri Kamal, then I will not be here today. I will not meet all these amazing people." Nura ya gyaɗa kai ya ce, "Then za mu ce abin ya zama alkhairi kenan." Wayar Aisha ta yi ƙara, ta ɗauka ta ce, "Kin fito?" Zainab ta ce, "Wanne irin na fito kuma, ke da kika tafi kika bar ni? Na ɗauka ma kin tafi gida, sai yanzu na ga an zo ɗaukar ki. Ki fito to, yana jiran ki." Aisha ta gane Amir ne ya zo ɗaukar ta, ta gaya wa Nura, ya ce, "Okay, mu je in raka ki, sai mu gaisa ma da shi." Har parking lot suka jera tare, suna tafiya suna hira har gaban motar Amir. Nura ya je ta window ɗinsa ya bashi hannu suka gaisa, sannan ya zagaya ya buɗe wa Aisha ƙofa. Ta shiga, ya ce, "Sai gobe kenan, ki gaishe da mami da yaran duka." Tunda suka tafi a hanya bayan gaisuwar Amir bai ce mata komai ba. Sai da suka je gida sannan ya ce, "Waye ya rako ki mota ɗazu?" Ta ce, "Nura ne, my friend da na baka labari, ashe yana lecturing a nan makarantar. Ɗazu muka haɗu da shi." Ya ɗauke kansa yana kallon gefe ya ce, "Ya dawo?" Ta ce, "Eh, ban gane ba." Ya juyo yana kallon ta ya ce, "Ina nufin ya dawo yana son ki." Ta ce, "Nura? Nura ba saurayina ba ne ba fa, he is my friend, my best friend." Ya ɗauke kai gefe ya ce, "Gaya wa makaho wanda bai ga yadda yake kallon ki ba. He is in love with you, alright? The question is, are you in love with him also?" Har dare Aisha tana juya maganar Amir a ranta. Is Nura really in love with her? Inda gaske ne, ita menene amsar ta a gurin shi? Sai kai ta ji a ranta inda za a ce ta auna duk waɗannan mazan huɗu a zuciyarta, Nura will be on top. But maybe dan ta fi sabawa da shi ne akan duk sauran. Ta yi sauri ta kawar da maganar daga zuciyarta. She have enough problem as it is.
Ba sai ta ƙara wa kanta wani ba. A ranar da daddare Dr. Mahadi ya zo, sai kawai ta ji ta kasa sakewa da shi, don haka ta tashi ta tafi ɗaki ta bar shi tare da Mami. Bayan ta tafi ne yake cewa, "Ya maganar mu ne? Har yanzu babu wani bayani?" Mami ta ɓata rai ta ce, "Babu, ni fa ba za a yi maganar kishiyar Amira da ni ba fa. Na gaya mata saƙonka, har yanzu ba ta ce min komai ba. Wannan shi ne kawai abin da na sani." Bai jima ba ya tafi, ya jima a mota yana tunanin ko ya kiran Aisha shi da kansa ya tambaye ta amsarsa, amma kuma sai ya fasa. Ya ɗan yi tunani sai ya yanke shawarar abin da zai yi. Ya tayar da mota ya tafiyarsa. Tun daga ranar Aisha ta ji canji a tare da ita, ji take kamar an ɗauke mata duk wani nauyi da yake kanta. She feels happy and excited like never before. Kullum ba ta da buri irin a ce gari ya waye ta tafi makaranta. Allah Allah take ta gama lecture su haɗu da Nura. In suka haɗu kuma they talk about everything. Ya ba ta labarin Malaysia, ya labarin ginin da yake yi yanzu a Yola. Ya ce sai na gama su innata sun tare a can, sannan kuma sai in fara a Abuja. A nan nake da burin zama da iyalina, amma na fi son in fara making iyayena comfortable tukunna kafin in dawo kaina. Ta ce, "Ashe kuɗi kake yi ban sani ba." Ya yi dariya ya ce, "Federal institution ce fa wannan, sannan your VC is super cool, don haka muna samun allowance da yawa, so kuɗi nake yi." Yana yawan tambayar ta akan waɗanda ta gaya masa suna neman aurenta, kuma ba ta ɓoye masa komai. Ta gaya masa kowanne yadda take feeling a kansa. Sau da yawa in Amir ya je ɗaukar ta, shi yake rako ta mota ya buɗe mata ƙofa, sannan ya ba Amir ɗin hannu su gaisa. Ranar nan ta dawo daga makaranta sai ga wayar anti. Ta ɗauka suka gaisa, ta ce, "Aisha, menene tsakaninki da dakta?" Aisha ta gane wanne dakta ɗin take nufi, amma kuma sai ta yi mamaki. Ya aka yi anti ta ji maganar? Ta ce, "Babu komai a tsakaninmu anti, ni dai babu komai a raina." Sai kuma ta ba wa anti labarin abin da dakta ɗin ya gaya wa mami, amma bata ba ta labarin Amir ba. Anti ta ce, "To ya zo nan gurinmu shekaran jiya da daddare, a nan ma ya ci abincin dare. Ya ce wai yana son ni da Alhaji mu yi masa jagora zuwa Dutse neman aurenki. Ya nuna mana sosai cewa shi da gaske yake, kuma in an ba shi ke ba za a jima ba za a yi komai." Aisha ta rintsa idonta ta yi shiru. Anti ta ce, "Kin yi shiru Aisha, ki gaya min abin da yake ranki." Aisha ta ce, "Anti, babu komai a raina tunda ga maganar Hafiz. Ai bai kamata kuma a shigar da maganar dakta ba." Anti ta ce, "Amma ni kam ina jin nauyin mutumin nan sosai. Da wani ido zan kalle shi in ce ba zan ba shi ke ba? Ɗana na ciki na zan bawa? Dan nawa ma da ba so yake yi ba ni ce nake so. Aisha, in ni haka ban kyauta ba, ban yi daidai ba. Saboda daga ke har Hafiz babu mai son auren nan. Ni ce nake son haɗawa. Saboda ina son in faranta miki rai, in samar miki miji da zai so ki kuma ki samu 'ya'yan da za ki so ke ma. Amma yanzu ga wannan ya fito, kuma na san ya fi Hafiz komai. Sannan wannan shi ya zo da kansa ya ce yana son ki. Don haka aura miki shi kamar ƙara miki daraja ne. Za ki ci gaba da zama a Abuja ki ci gaba da karatunki. Ko ba abin da kike so ba kenan?" Aisha ta yi shiru tana jin hawaye yana sauka a kuncinta. Anti ta ci gaba. "Don haka na saka Alhaji ya kira Abban ki ɗazu ya gaya masa cewa an janye maganar Hafiz saboda waɗannan dalilan da na gaya miki. Yanzu mun gaya wa dakta ɗin cewa in ya samu dama ya turo a raka shi Dutsen. Allah ya sa hakan shi ya fi miki alkhairi Aisha. Shi kuma Hafiz Allah ya ba shi wata kuma ya ba shi ladar biyayyar da ya yi niyyar yi min." Aisha bata jira sauran maganar ba ta kashe wayar. Ta kifa kanta akan gado ta fara kuka. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ɗauko wayarta ta kira Nura ta gaya masa duk abin da ya faru. Bai amsa mata ba, shi ma ya kashe wayar. Washe gari Aisha ta tashi duk zuciyarta babu daɗi. Ga ƙirjinta ya yi mata nauyi sakamakon kukan da ta sha jiya. Baƙin cikinta kuma shi Nuran da ta samu ya dawo tana son ta gaya masa matsalar ta ya bata shawara, shi ne ya wani kashe mata waya, kuma bai kira ta ba. Ta yi sallar asuba ta gode wa Allah, sannan ta roƙe shi akan ya bata haƙuri, ya bata ikon karɓar kowanne zaɓi ya yi mata, don ta san shi ne mafi alkhairi a gare ta. Ta yi wanka, ta shirya sannan ta fita kicin. Ta tarar already Mami da Atika suna ƙoƙarin sallamar yara zuwa makaranta. Abdullahi yana zaune a kan stool sai surutu yake yi ya hana Mami aiki, shi ba baki ba. Don haka dole sai ta juyo ta kalle shi za ta san me yake cewa, kuma dole sai ta ba shi amsa. Tana juyawa zai ɗauki cokali ya yi ta dukan worktop yadda dole sai ta juyo ta kalle shi. Aisha tana shigowa Mami ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ga mutumin ki nan na bar ki da shi." Aisha ta jawo kujera ta zauna suka kama hirarsu har da dariya suna taɓawa. Don yanzu ta ƙware sosai a yaren Abdullah.
Abdullahi shi ya ɗauke mata hankali daga damuwarta. Ta ji ranta ya yi mata ɗan daɗi. Har ta gama shiryawa ta fita makaranta. Amma tana zuwa makaranta komai ya sake dagule mata. Don lectures ɗin ma ba ganewa take yi ba. Ga Nura ya ƙi kiranta, ita kuma pride ya hana ta ta kira shi. Amma kuma tana so ta gan shi. Har suka gama lecture babu labarinsa, kuma ta san shi yake neman ta most of the times in ya san ta gama lectures. Ta sauke girman kanta ta kira shi, amma har wayar ta katse bai ɗauka ba. Ta ji haushi sosai, haushin kanta take ji akan me yasa ta kira shi. Zainab na kusa da ita ta ce, "Ke kuma yau lafiyar ki kike ta tsaki ke kaɗai, me yake damun ki tun safe sai wani cika kike yi kina batsewa?" Aisha ta ce, "Bari kawai Zainab, ba za ki gane ba." Zainab ta ce, "Ba zan gane ya ki ɗaukar wayar ki ba?" Aisha ta yi sauri ta kalle ta ta ce, "Yes, na gani ai, shi sai kira kike yi yanzu bai ɗauka ba." Aisha ta sake yin tsaki ta miƙe ta fita. Kowa ma haushi yake bata yau. Amir ya zo ɗaukar ta kamar yadda ya saba yi kullum, ta taho ita kaɗai ta shiga motar ta gaishe shi, ya amsa yana nazartar fuskar ta, ta ɗauke kai. Ya tayar da motar suka tafi. Sai bayan sun hau titi sannan ya ce, "Yau ina ɗan rakiyar taki?" Ko kallonsa ba ta yi ba ya dariya ya ce, "Ko faɗa kuka yi ne yau? Shine ni kuma za a huce a kaina." Ga mamakinsa kawai sai gani ya ta saka kuka, kukan da take riƙewa tun safe. Da sauri ya saka signal ya yi fakin a gefe yana kallon ta tana ta kukanta. Ya ɗauko kwalin tissue ya miƙa mata, sai da ta gama kukanta sannan ta goge hawayenta. Ta kalle shi da kumburarrun idanuwanta ta ce, "I'm sorry." Ya ce, "What happened?" Dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Dama neman wanda za ta gaya wa matsalolinta take yi, kuma Amir already know about her, don haka ta gaya masa komai. Ta gaya masa zancen Hafiz da zancen dakta, ta kuma ba shi labarin wayar da suka yi da Anti da yadda suka yi da Nura. Ya gama jin bayanan ta kaf, sannan ya sake miƙa mata tissue ɗin goge fuskarta sosai. Ya tayar da motar suka tafi. Sannan ya ce, "Thank you for confiding in me. Yanzu na fahimci dalilin da ya sa har yanzu ban samu amsata ba." Ta ce, "I didn't answer you because I didn't know what to say to you. It is not possible. I'm sorry." Ya gyaɗa kansa ya ce, "Na fahimta." Suka ci gaba da tafiya sannan ya ce, "So Nura have finally come out to light kenan. I told you yana son ki, kuma na tambaye ki ko kina son sa amma baki amsa min ba." Ta girgiza kanta ta ce, "Nura bai taɓa cewa yana so na ba." Ya ce, "Ke fa kina son sa?" Ta juyar da kanta tana kallon window ta ce, "Meye hakan ne? Abin da nake so da abin da bana so duk ba matsala ba ne ba. Abin da nake fata shine Allah ya bani ikon karɓar ƙaddarata." Tun kafin ta buɗe ƙofar falo ta ji kamar gidan a cike yake da hayaniya. Ta murɗe ƙofar a hankali ta shiga da sallama. Amira ce ta zo ita da yara gaba ɗaya. Kawai sai Aisha ta ji gabanta ya yi wani irin faɗuwa. Ta tsaya a bakin ƙofar ta kasa ƙarasowa. Amira ta juyo tana kallon ta sai ta ɓata rai ta ce, "Yanzu Aisha abin da za ki yi min kenan?" A take jini gaba ɗaya ya ɗauke daga fuskar Aisha. Ta yi sauri ta kalli Mami, ta ga ita ma Amiran take kallo. Amira ta ci gaba da cewa, "Yanzu butulcin da za ki yi min kenan Aisha? A ce tun da kika saka ƙafa kika bar gidana baki kuma komawa ba, alƙawari ya ce haka kenan?" Wani irin relief Aisha ta ji ya sauko mata da ya saka ƙafafuwanta suka sage yadda sai da ta samu ta zauna a kan kujera ta ce, "Ayya Maman Annur, ki yi haƙuri. Wallahi karatu ne ya sako ni a gaba." Amira ta ce, "Babu wani karatu. Weekend ɗin kuma fa? Ko su ma duk karatun kike yi?" Aisha ta yi murmushi tana ƙoƙarin gaishe ta. Ta ƙi amsawa ta ce, "In kina so in amsa sai dai ki shirya mu tafi tare. Ai makarantar ta kuma ta fi kusa da gidanmu a kan nan gidan. Idan daɗin Anisa zai fita sai ya sauke ki, in ya dawo ya ɗauko ki, ya fi sauƙi." Aisha ta kalli Mami. Mami ta ce, "Gaskiya ban yarda ba, ki bari da weekend ɗin dai ta je miki ita da yara su wuni." Aisha dai ta samu ta zara jikinta ta shige ɗaki ta bar su suna ta rigima. Ta zauna a kan gado wasu sabbin hawaye suna zubo mata. Allah sarki Anta Amira. Washe gari da safe a ofis ɗin Moon tana cike wasu takardu, Dr. Mahadi ya shigo. Ta ɗago ta kalle shi ta ɓata rai ta mayar da kanta ta ci gaba da aikin gabanta. Sai da ya zauna sannan ta sake ɗagowa suka gaisa, ta sake yin shiru. Ya cire hular kansa ya shafa sumarsa ya ce, "Wai dakta duk taya Amira kishin ne haka? Kwana biyun nan duk kin wani ɗauke wuta gaba ɗaya." Bata ce komai ba still ya ce, "Anyway, shekaran jiya da na je Kano, na je gidan antin Aisha. Na yi musu bayanin abin da yake raina ita da mai gidanta." Da sauri Mami ta ɗago kai tana kallon sa ta ce, "Antinta?" Bilkisu ya ce, "Yes, ita dama ai a hannunta na karɓe ta." Mami ta jinjina ta jikin kujera ta ce, "To wacce amsa ta baka kuma?"
Ya yi murmushin nuna irin annashuwar da yake ciki ya ce, "A lokacin cewa suka yi za su neme ni. Na ɗauka ma they will keep me waiting. Kawai jiya sai ga wayar mai gidanta ya ce min duk sanda na shirya in je za su yi min jagora zuwa can Dutse gurin mahaifin Aisha." Mami tana jujjuya kanta ta ce, "Amma ita Aishan ta baka amsa ne? Kun yi magana da ita ta amince ka je gurin magabatanta?" Ya dariya shi ma ya jingina da kujera ya ce, "Aisha kunyarta ta yi mata yawa. Ko da a ce zan shekara ina jiran amsar ta ba za ta bani ba. Kuma a yadda nake jin labarin 'yan mata shine, in ka ce da budurwa kana son ta, in har ba ta son ka to za ta faɗa maka ko kuma ta yi maka wani abin da zai sa ka fahimta. Amma in ka ji shiru ta yi shiru kuma tana jin kunyar ka, to amsar ka yes ne." Mami ta cire gilas ɗin idonta ta shafa goshinta tare da ajiyar zuciya ta ce, "Ok, da na yi alƙawarin ba zan shiga cikin wannan maganar ba, amma yanzu dole zan shiga. Abu na farko shine, Aisha ba wai amincewa da maganar ka ne ya saka ka ji shiru ba. A'a, ta yi shiru ne saboda zaɓin nata bai mata ba. Abu na biyu kuma, ita antin Aisha da ka je gurinta neman auren Aisha ta riga ta haɗa Aisha da ɗanta na cikinta. Maganar da nake yi maka ma har ya gama gininsa, an haɗa kayan lefe, an yi komai. An samu delay ne kawai daga ɓangaren babansa wanda suke ganin kamar auren dole za a yi masa. Amma ita Bilkisun ba ta da buri illa ta ga ɗanta ya auri Aisha saboda son da take yi wa Aisha." Dr. Mahadi ya saki baki yana kallon Mami ya ce, "Amma kuma me yasa suka amsa mun? Me yasa ba su yi min bayani ba?" Mami ta ce, "Ban sani ba gaskiya, amma I can't guess. Amsa ɗaya ce, saboda suna jin nauyinka, kamar yadda Aisha take jin nauyinka. Saboda ba za su iya ce maka no ba, don haka sun gwammace su hana ɗansu su baka, duk kuwa da cewa za su yi hakan ne ba a son ransu ba." Yanzu babu annuri sam a fuskar Dr. Mahadi. Murya a shaƙe ya ce, "Did I make a mistake?" Ta ɗaga kafaɗa ta ce, "I don't know gaskiya. Maybe kai ne zaɓin da Allah ya yi mata, shi yasa suka janye waccan maganar. Amma abin da na sani shine daga Aisha har iyayenta sun amsa maka zancen aurenta ne out of obligation, ba wai don rai yana so ba." Yanzu fuskarsa ta yi losing fara'arta, ta ci gaba da magana. "Abu na uku da nake so in yi maka magana a kai kuma most important shine matarka Amira. Yanzu in ka auri Aisha kake ganin Amira za ta ji a ranta?" Ya ɓata fuska ya ce, "Dama dole za ta ji babu daɗi mana in na ƙara aure. Ko Aisha ko ma wace ce." Ta girgiza kanta ta ce, "Amma na Aisha zai zama special. She will look at it as cin amana. Za ta ga cewa daga kai har Aishan kamar kun ci amanar ta ne. Ni personally na san idan mijina zai yi min kishiya, I will prefer ya je ya auro wadda ban sani ba akan a ce ya auri yarinyar da ta zauna a gidana. Yarinyar da nake kallo a matsayin ƙanwata. Don Amira ta taɓa faɗa min cewa kallon ƙanwa take yi wa Aisha. Ya kake jin za ta ji a ranta in aka shigo mata da Aisha a matsayin amarya? Na san cewa auren haɗi aka yi muku da Amira, amma kuma na san cewa tun da kuka yi aure ba na jin kun taɓa samun wata babbar matsala a tsakaninku. Ban taɓa jin complain daga gurinka ko gurinta ba, kuma ko gidan na je ban taɓa ganin wani abu wanda ba na jin daɗi ba. Sannan sanin da na yi wa Amira, na san irin tarbiyyar da kuma irin tarbiyyar take ba wa 'ya'yanka, and I'm sure you are appreciating. Why will you give all this up? Is Aisha worth all this? Sanda aka yi bikinku da Amira tana aiki, ba zan manta ba, kai ne ka ce mata ta ajiye aikinta ta zauna ta kula da gida. Amma kuma ta yarda da haka. Kana tunanin za ta yarda yanzu?" Ta yi shiru idonta a kansa. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Now what do you suggest I do?" Ta dafa tebul ɗin gabanta tana kallon sa ta ce, "Ina yi maka magana ne yanzu as a friend, not as Amira's friend or Aishat caretaker. If you ask me for advice, zan ce maka you call the wedding off. It is not worth it gaskiya. Saboda waɗannan dalilan da na gaya maka guda uku." Ya huro iska daga bakinsa yana drumming da hannunsa akan tebul ɗin sannan ya ce, "Na gode da shawararki. I will think over it insha Allah." Sannan ya tashi da sauri ya fita daga ofis ɗin. Ta girgiza kanta ta ci gaba da rubutun da yake gabanta. Yana fita ofis ɗinsa ya koma, ya fi minti 30 yana juya maganganun Moon a ransa. Sannan ya miƙe da sauri ya ɗauki key ɗin motarsa ya fita. He need to hear everything directly daga ita Aisha. Duk da cewa ya san Moon ba za ta yi masa ƙarya ba, amma he need to confirm cewa Aisha da gaske ba ta son sa, don wannan shine damuwarsa. Maganar Amira wannan matarsa ce, kuma shi ya san yadda zai yi da abarsa. Maganar su Anty Bilki kuma ba zai sa ya fasa auren Aisha ba, in har tana son sa, tunda wancan yaron ba wai son ta yake yi ba. Ya san Aisha tana makaranta yanzu, don haka can ya nufa, yau kam sai ya ji komai daga bakinta.
A gidan da Nura yake zaune shi da abokinsa kuwa tun shekaran jiya yake kwance, tunda suka yi waya da Aisha washe garin da suka yi wayar ma bai je ofis ba, duk kuwa da cewa yana da lecture da zai ɗauka ranar, amma zuciyarsa babu daɗi. Aisha tana cikin matsala kuma ta gaya masa problem ɗinta, amma maimakon ya yi mata solving sai ya kashe wayar, saboda ba zai iya jin sautin kukanta ba, kukan da ya san ba zai iya share mata hawaye ba, saboda ya san babu yadda zai yi. Aisha tana yin kuka, baya son ya ji kukanta a rayuwar shi. A ranar haka ya kwana yana juyi ya kasa bacci. Wannan ya sa da safe ya ce da friend ɗinsa yau ba zai je ofis ba, baya jin daɗi. Amma kuma ciwon ba a jikinsa yake ji ba, ciwon a zuciyarsa yake ji. He needs an answer. Ta yaya zai taimaki Aisha? Har yamma sanda ya ga kiranta bai san me zai ce mata ba, shi yasa ya ƙi ɗaukar wayar. Washe gari ya tashi da nauyin zuciya. Amma a haka ya shirya ya ɗauki key ɗin motarsa da jakarsa ya fito ko breakfast bai yi ba. A motar ma tunani ɗaya ne, menene abin yi? A ƙarshe ya yanke shawarar zai samu Aishan su zauna tare su yi magana, su ga yadda za a ɓullo wa lamarin. In ma ta kai ya tafi Dutsen ya samu Abba ya yi masa bayanin cewa Aisha fa ba ta son auren nan da za a yi mata ne, to sai ya je. Automatically ya taka accelerator, ya ƙara wa motar gudu. Yanzu Aisha kawai yake son gani ya bata haƙurin ƙin kula tun da ya yi kwana biyu. Ya ɗauko wayarsa ya kiran namba ɗin Aisha, tana ta ringing amma bata ɗauka ba. Maybe tana lecture, maybe kuma ta yi fushi ne. Abin da ya faɗa kenan a zuciyarsa. Aisha lokacin da wani kare ya tsallako ya tsaya a tsakiyar titi, sai da ya zo gab da shi sannan ya gan shi. Ya ɗauke kan motar ya kuma taka birki. A take motar ta yi adungure ta fara gangarawa gefen titi. The last thing da ya gani in his mind eyes shine fuskar Aisha. A hankali ya furta, "Oh my God, I'm in love with Aisha. I have always been. I need to tell her." Aisha tana zaune tare da Zainab suna bitar karatunsu, duk da dai kusan Zainab ɗin ce kaɗai take abinta ita kaɗai. Ƙarar wayarta ta saka ta zabura saboda hankalinta sam baya gurinta. Ta murza idonta sannan ta duba wayar. Namba ɗin Nura ce, ta tsaki ta ijiye wayar. Zainab ta bi ta da kallo suka ci gaba da karatun. Few minutes later wani kiran ya sake shigowa, shi ma da namba ɗin Nura. Aisha ta ɗauki wayar ta saka ta a silent ta ci gaba da buɗe pages ɗin littafanta ba tare da tana fahimtar abin da take karantawa ba. Zainab tana lura da cewa wayar tana ta haske alamar kiran ake sake yi. Sai da aka kira kusan sau biyar sannan ta ɗauki wayar ta ansa. "Hello," sai kuma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Eh, wayar ta ce wannan. Yana ina yanzu? Ok, ga mu nan zuwa yanzun nan. Aisha ta saki baki tana kallon Zainab. Bugun zuciyarta ya tsaya cak for some second, sai kuma ya fara bugawa da sauri da sauri. Zainab ta ci gaba da kallon ta, hannunta riƙe da wayar, ta kasa faɗa mata saƙon. Amma yanayin fuskar ta kaɗai ya isa ya tabbatar cewa ta fahimci mai saƙon yake nufi. Sun jima a haka sannan sai Aisha ta miƙe da sauri za ta fita daga class ɗin da suke ciki. Zainab ta tare ta, "Ina za ki je, Aisha?" Cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce, "Gurinsa zan je mana. I need to see him. I need to tell him that I love him." Zainab ta rungume ta saboda yadda jikinta yake karkarwa ta ce, "You will, za mu je ki gan shi, but you need to calm down first. Cewa aka yi kawai ya yi accident kuma an ga wannan ce last number ɗin da ya kira, shine suka kira back. I'm sure he is alright, maybe kawai scratches ne ya samu, ba wani abun ba. Just take a breath and relax." Aisha ta ji daɗin kalaman Zainab, haka ta rinƙa deep breath har sai da ta ji ta fara numfashi daidai kuma bugun zuciyarta ya fara daidaita, sannan ne kuma hawaye ya fara zubowa a idanuwanta. Na shiga uku Zainab, shi ma mutuwa zai yi irin mutuwar Ummana. Mutuwa zai yi saboda na ƙi ɗaukar wayarsa, maybe maganin kirana ne ya yi accident ɗin. A haka dai Zainab ta yi ta rarrashin Aisha sannan suka kama hanyar gate. Suna tafiya Aisha tana share hawayen da ya ƙi tsaya mata. Suna fita wata mota ta zo ta wuce su, sai kuma ta dawo baya aka sauke gilas ɗin a hankali. Mai motar ya ce, "Aisha, lafiya, ina za ki je haka? Are you crying?" Ganin waye mai motar ya saka hawayenta ya ƙara yawa. Dr. Mahadi, saboda kuka kasa yi masa magana ta. Sai Zainab ce ta ce, "Wani ne aka yi mata waya yanzu ya yi accident, shi ne za mu je mu gano shi. Kuka take ta yi tun da aka yi wayar ta ƙi yin shiru." Da sauri ya buɗe motar ya fito, "Inna lillahi Aisha, waye ya yi accident?" Still Aisha ba magana. Ya ce, "Ku shigo mu je." Wani asibitin ne? Zainab ta gaya masa suka ɗau hanya. Da yake asibitin babu nisa da makarantar ba su jima ba suka je. Zainab ta kira namba ɗin aka gaya masa inda yake suka tafi. Suna shiga ɗakin wata nurse ta kalle su ta ce, "Ina fata akwai Aisha a cikin ku." Zainab ta nuna mata Aisha. Nurse ɗin ta yi murmushi ta ce, "Sunan da yake ta kira kenan tun da aka kawo shi." Aisha ta tare ta, "Ya jikin nasa, me ya same shi?" Nurse ɗin ta sake murmushi ta ce, "Ashe feelings Ɗin is 2 ways. To babu abin da ya same shi sai ɗan buguwa da ya a goshinsa da ƙafarsa. He is lucky in aka lura da irin faɗuwar da ya yi. Ki shiga ya ganki ko ya bar kunnuwanmu ya huta. Sai lokacin Aisha ta yi murmushi, Zainab ta ɗan dungure mata kai. Duk sun manta da dakta da yake tsaye yana jin abin da suke cewa. Tana buɗe ƙofar ta gan shi wani nurse yana masa ɗinki a goshi. Ta ƙarasa da sauri, sai kuma ta kasa magana tana kallon shi. Nurse ɗin ya ce, "Aisha is finally here, I see." Gashi nan ragon maza ne, kuka yake ana yi masa ɗinki. Da sauri Aisha ta ce, "Ai da zafi ɗinkin fa. Gashi jikinsa ya yi tsami, ka yi masa a hankali please." Nura ya ƙara kwaɓa fuska kamar zai yi kuka. Ita kuma ta fara jera masa sannu. A haka nurse ɗin ya gama ya fita, yana kallon ta ya ce, "I thought ba za ki zo ba tun da kin yi fushi." Ta gyara zamanta ta ce, "Ai kai ma ka san ba zan yi hakan ba." Ya ce, "Akwai abin da nake so in gaya miki Aisha, abin da tuntuni ya kamata in gaya miki, but I was too foolish to realize it sai da na ga mutuwa a kusa tukunna. Aisha, I love you. Ina son ki sosai Aisha. Kuma sai yanzu na fahimci cewa na jima ina son ki. I don't know how and I don't know when. I only know that I have been in love with you for quite some time now. Na san cewa you are in a mess now, but I need to get this off my chest. You don't have to say anything if you don't want to." Ta goge hawayen idon fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "But I want to say something nima. I love you too. I don't know how and I don't know when." Ya dafa kansa saboda yana son yin dariya amma ciwon yana damunsa. Ya ce, "Ban san me zan ce ba Aisha, wannan amsar taki ta gama min komai. Ban taɓa jin wani kalmomi da suka yi min daɗi ba irin waɗannan." Sai kuma ya ɓata rai ya fara ƙoƙarin miƙewa, ta yi sauri ta riga shi tashi. Ta ce, "Ina za ka je kuma? Wannan buguwar ta kanka za ta saka ka jiri fa." Ya fara gyara ƙafar wandonsa yana kallon ta ya ce, "My dear Aisha, Yola zan tafi. Daga nan kuma sai Dutse, zan je neman aurenki. I won't let your doctor beat me to it." Daga bakin ƙofa suka ji an yi magana. "I won't. In fact ni zan raka ka ma har Dutsen in kana so, a matsayina na yayanta." Suka juya a tare suka ga Dr. Mahadi a tsaye a bakin ƙofa shi da Zainab, fuskokinsu ɗauke da murmushi. Aisha da Nura suka kalli juna suka yi dariya a tare. Ya yi sauri ya riƙe kansa ya ce, "Wash." Ta matso tana jera masa sannu. A duk sanda al'amura suka cakuɗe maka, ka nemi zaɓin Allah. A daddafa Nura ya kwana a asibitin shi ma kuma don daktan ya ce suna son su yi monitoring ɗinsa for concussion. Aisha ta waya ta kira Amir ta gaya masa kar ya je ɗaukar ta, tana asibiti, sannan ta yi masa bayanin abin da ya faru. Da la'asar sai gashi nan ya zo har da ledar sai ya yi musu take away ɗin abinci. By then Zainab ta tafi gida, sai friend ɗin Nura su biyu da suka zo, amma ganin idon su bai sa Aisha ta tafi gida ba, sai da Amir ya ce lalle ko ta zo su tafi ko ya kira Mami ya gaya mata cewa ga ta nan ta zauna jinyar saurayi a asibiti. Haka ta ɗauki jakarta ta rataya ta turo baki ta fito. Ko Nuran ba ta yi wa sallama ba saboda shi ma ya saka baki ya ce ta tafi gida ta huta. A mota Amir ya tarar da ita ya tayar suka tafi. A hanya ya ce mata, "So it is now settled ko?" Ta yi murmushi kawai, shi ma ya taya ta. Ya ce, "Dama ba na gaya miki ba yana son ki. Amma yanzu na ga ya fito daga shell ɗinsa, ke ma kuma kin fito. But how will you handle the doctor?" Ta ce, "God has already handled that for me. Dakta ya janye, ya ce shi zai raka Nura har Dutse gurin Abba." Amir ya ce, "Masha Allah, congratulations." A lokacin suka yi parking ya jiyo yana kallon ta ya ce, "Ina taya ki murna Aisha. Duk da na san na yi rashi sosai, amma kuma ina taya ki murna. Wannan shine zaɓin Allah, don haka shi za mu karɓa hannu bibbiyu. Allah ya sanya alkhairi a cikin lamarin. Allah ya sa ƙarshen wahalar ki ta zo. Allah ya kawo farin ciki a rayuwarki kin ji." Kanta yana ƙasa tana murmushi ta gyaɗa masa kai. Ya sake cewa, "Kamar da akwai wani abu a ranki kuma." Ta ɗago tana kallon sa.
Ta ce, "Zan yi rashin abokina. Nura abokina ne, yanzu kuma zai zama something else." Amir ya murmushi ya ce, "Okay." Ta yi murmushi ta ce, "You are already my friend, Amir. Ba zan taɓa mantawa da soyayyarka da kulawarka gare ni ba. You will always have a special place in my heart." Har ta buɗe ƙofa za ta fita sai ya kira sunanta, "Aisha." Ta jiyo tana kallon sa amma bata amsa ba. Ya ce, "Ina so in gaya miki wata magana. Something has come up. Something related to my parents." Aisha ta mayar da ƙofar ta rufe da sauri tana kallon sa. Idonta kamar zai faɗo, ya ɗan yi murmushi ya ce, "Relax. It might be something and it might be nothing. Ba wanda na gaya mawa. Not even Sultan. Ba na so in saka mutane rai ko maganar ta zama ba haka ba ne. I want to investigate first."
Zan ɗan yi tafiya kwana 2, zan je Kaduna. In na dawo I will let you know duk abin da ake ciki. Ta gyaɗa kai da sauri, idonta yana kawo ƙwalla. Amma ta rasa da wanne kalaman za ta yi masa magana. Yana kallon ta cikin ido ya ce, "Aisha Humaira." Ta buɗe ƙofa ta fita ta rufe, sannan ta ce, "My friend." Soyayya ce lafiyayya ake zubawa tsakanin Aisha da Nura. Duk wanda ya san Nura ya san Aisha, kuma duk wanda ya san Aisha ya san Nura. Aisha ta ba wa Mami labarin abin da ya faru kuma ta yi farin ciki sosai, musamman ma da ta fahimci cewa da gaske Aisha tana son Nura. Don haka ta ba su support 100%. Nura yana samun sauƙi ya shirin tafiya Yola. Dama kuma tun kafin ya tafi ɗin ya faɗa musu ta waya halin da ake ciki, kuma daga innarsa har baffansa sun yi murna sosai. Dama duk sun damu akan rashin aurensa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allahu za mu tashi inda muka tsaya.